Masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi sharhi da bita akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙarin haske ko ƙara ilmantar da masu kallonmu ko sauraronmu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke gani a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a zauren namu za mu tattauna muhimman abubuwa ne guda biyu, wato yadda cutar nan ta COVID-19 ke ci gaba da bazuwa da ƙarfin gaske a sassa daban-daban na Najeriya, da kuma koke-koken da waɗansu masu yaƙi da cin hanci da rashawa suka fara yi cewa lokaci ya yi da gwamnatin tarayyar Najeriya za ta gudanar da cikakken bincike akan maƙudan kuɗaɗen da aka ce an kashe wurin yaƙi da bazuwar wannan ciwon. Batsari ta jihar Katsina tare da waɗansu ƙananan hukumomi suna fuskantar ƙarin mawuyacin hali dangane da yawan hare-hare, yawan kashe-kashe, yawan fyaɗe da ake yi wa al'ummar waɗannan yankuna, inda daga baya bayan nan kusan mutane 50 aka kashe a cikin sati ɗaya tilo, a daidai lokacin da ake fatar cewa ziyarar da hafsan soja na Najeriya ya kai a wannan yankin zai kawo tallafi ko sauƙi ko kuma yaƙi da wannan bazuwar kashe-kashen da 'yan ta'adda ke yi wa al'umma na wannan yanki. Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar da wannan shirin, Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon ma'aikacin gidan rediyo na BBC, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, shi ma tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, sai kuma Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon minista na watsa labarai a Najeriya kuma yanzu shugaban gidan rediyon Unity da ke Jos. Malam Nasiru, mu fara da maganar tsaron nan da al'ummar Batsari suke ci gaba da ɗanɗana muguwar kuɗa a sanadiyar da kai hare-hare da zafafa ta'addancin da suke ci gaba da fuskanta daga hannun 'yan ta'adda masu kisan mutane, fyaɗe da kuma kama mutane domin neman kuɗin fansa. Ana ganin cewa kamar garin Batsarin daga cikin ƙaramar hukumar ma gaba ɗaya shi kaɗai ne garin da yake da ɗan sauƙi a irin wannan fitintunun, ga kuma damina ta kama, al'umma ba sa iya zuwa noma saboda masifar da 'yan ta'adda ke masu. Shin me yasa har yanzu aka kasa samun sauƙi a Batsarin da wannan zirin da ke dajin Rugu ko ke makwabta da dajin Rugu, wato ƙananan hukumomin nan guda takwas da tun farko gwamna Masari ya ce su ne suka fi shan azaba daga hannun 'yan ta'adda?
Wato koren Litinin da daddare sai da aka kai hari, aka kashe mutane kusan 30 a karamar hukumar nan ta Batsari. Kuma waɗannan mutane yawansu a gonakinsu aka same su suna noma, aka ba aka riƙa raɗe su ana kashe su a wuraren nan. To bayan wannan, da mun ɗauka ai an riga an gama da wannan area, su 'yan ta'adda sun riga sun ma kauce sun tafi, tunda 'yan kwanaki da suka wuce mun ji ƙaramar hukumar Matazu suka shiga suka fara ta'annatinsu a can, wato sun baro kusa da dajin Rugun, suna tsammanin watakila sojoji za su fara kai hari. To ko can wajen dajin Rugun da waɗannan ƙananan hukumomi takwas da shi gwamna Masari ya riga ya ce su ne ƙananan hukumomin da aka fi addaba a cikin jihar Katsina, ba mu ga an ɗau wani mataki wanda tabbatar da cewa gwamnatin tarayya, umarnin nan da shugaba Buhari ya bayar na cewa a je a tsaye da wannan abu, wajen mako 3 ko 4 da suka wuce babu abin da ya faru har yanzu. Wanda da wani abu na faruwa, ko shakka babu, babu yadda za a ga ƙato na bayan ƙato wajen 200 sun hau babura sun doso wannan wurin su zo su aikata irin wannan ta'annati da suka aikata. Saboda haka kuma su ma'aikatan tsaro ba su ma tashi zuwa gurin ba sai bayan sa'o'i da aka gama kuntuka abin da za a kuntuka a gurin, sannan suka zo kamar yadda suka saba yi su zo gurin. Al'ummar nan ta Batsari ko shakka babu sun kirawo ko kuma sun gaya ma'aikatan tsaro Cewa ga 'yan ta'addan nan sun dirka ko za su tafi, amma ba su kawo musu ɗauki ba sai bayan awoyi da suka zo suka gama abin da za su gama a wannan wuri. To wannan
Amma wani abun damuwa shine Janar Tukur Buratai da ya ziyarci askarawan nasa ya yi wa al'umma bayani a jihar ta Katsina, inda yake musanta cewa ba a kiran sojoji, sojojin nan su ke zuwa. Ko a lokacin al'umma sun nuna cewa da gyara ko da sake akan wannan bayani da ya yi, domin su ne shahidai na matsalolin da suka fuskanta, su suka san ƙoƙarin da suke. Kuma a lokutan baya mun ji jami'an gwamnatin jihar Katsina ma suna kokawa akan wannan, mun ji sarakuna suna kokawa akan wannan, amma Buratai ya zo ya musanta. Shin menene makoma, ina ne mafita kenan idan wanda zai kai ɗauki ya ce zargin da ake ma jami'ansa ba gaskiya ba ne?
To a gaskiya a yanzu lokaci ya yi da ya kamata mutane su yi wa kansu a kiyamun laili, su samo yadda za su yi kamar yadda aka yi a arewa maso gabas. Tilas mutane su ɗau makamai, ko da yake gwamnati ta ce kada wanda ya ɗau makami ya kare kansa, amma lokaci gaskiya ya yi babu abin da ba a yi ba. Ƙarshen tika tika tik, shugaban ƙasa da kansa ya fito ya ce bai baya jin daɗin yadda waɗannan sojoji suke tafiyar da yaƙin nan, kuma har yanzu ba a ga canji ba. Bai kamata mutane su tsaya kawai a kashe su ba, ya kamata su fito su da kansu. Lokaci ya yi da gwamnati za ta sake tunani ta yadda kowa ya ɗau makami ya kare kansa.
To kafin gwamnati ta yadda ko ta wani tsari da muka je za ta yi domin a baiwa al'umma damar su ɗauki makamai su yi aiki tare da jami'an tsaro domin a yaƙi wannan ta'addanci. Muhammad Ai Usman, shin menene damuwa ga al'umma a yanzu da ake cewa zuwa noman ma da za a yi ya fuskan ana kashe al'umma? Kuma hotuna da muke gani daga wakilanmu na jihar Katsina, alal misali, mun ga motoci ɗauke da gawawwaki. Wato da ganin wannan fitina da masifar dole hankali ya ɗagu, irin yawan ɓarnar da aka yi wa waɗannan al'umma. Ana zubo mutane sai ka ga kamar itace ne, kamar ba wato yawansu yana kawo damuwa cewa an rasa maganar aje a musu jana'iza ma babu yanayi sukunin ma babu tabbas cewa gurin yin wannan jana'izar ba za a je a ci gaba da halaka al'umman nan ba. Kuma ga koke-koken cewa har yanzu jami'an tsaron nan ba su gabatar da tsaron da ake fata ko kariya ga waɗannan al'ummar ba. Menene mafita kenan?
To mafitar guda ɗaya, kamar yadda Malam Nasir yake cewa ƙarshen tike tike tuk, to yanayin ne ya kawo kusan haka ɗin. Tunda ka san misali yanzu ai wannan a faɗance ne muke magana, kuma duk rahoton da muke magana a kansu gaskiya ne. Saboda haka dole ne gwamnati ta koma ta sake tunani wannan tafiya da ake yi. Shugaban ƙasa ya fito ya ce a yi, hafsan hafsoshin soja ya tashi takanas ta Kano ya je Katsina nan ya ba da tabbacin cewa za a ɗauki mataki a kai. Sannan bayan ya sa ƙafarsa ya bar Katsina, a ci gaba da kashe mutane, ana shiga gonaki ana kashe su, ana abu da sauransu. Sannan kuma ka fahimci wani abu guda ɗaya, ba wai kisan ba ne ma bayan kisan, akwai kisan bayan kisa. Malam Umaru, lokacin da aka gama wannan, yanzu an hana mutane noma, an hana mutane a zama a gidajensu, an raba iyaye maza da 'ya'yansu, an raba iyaye mata da 'ya'yansu, an raba tsofaffi da jikokinsu. Wato abin da hakan take gaya maka, idan ba a ɗauki mataki ba, akwai fa bishara ta yunwa da za ta biyo baya, akwai ƙishirwa. Akwai ƙasashe da irin haka ta faru a shekarun baya, kamar su Somalia, su Eritrea, su abin da sauransu. Rigingimun yaƙi irin wannan da cikin gida ya haddasa, ya sa yunwa sai da ta kai ƙasashen duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashe suka shigo suka yi wannan. Ba ma fatan haka ta faru a Najeriya. Abin da yasa ake kira ga shugaban ƙasa da ya canjin nan, ya tsaya ya fito ya jan ido a cikin wannan, a samu mataki shi.
A maganar jan ido, ai ya riga ya maganar jan ido tun da kwanan baya da ya taro da su ya so ya ce ƙoƙarin su bai ishe shi ba.
To idan ƙoƙarin su bai ishe shi ba, Umar, sai yanzu kuma ya fito a ɗauki mataki na aikatau. Ai zancen magana yanzu ta ƙare. Abin nan ne da Turawa suke cewa wai the time for talks and half measures is over. Lokacin a ce za a fito ana magana ya ƙare, yanzu lokacin aiki ne. To a fito a aiki, Umar. Idan ba haka ba, abin nan fa a gaba ba zai haifa ma yankin nan da Najeriya ɗa mai ido ba.
Alhaji Ibrahim, wata matsala shine a kurarin da abokan aiki suke ta yi cewa a canza jami'an tsaron nan, a yi awon gaba da su, a nemo wasu jajirtattu da za su karɓi aikin nan, saboda ana ganin dabarunsu sun ƙare. To amma ga alama shugaban ƙasa bai yanke shawara, bai yi natsuwar cewa ya raba su da aikin nan ya kawo wasu ba.
Kuma gashi ana ci gaba da matsin lamba, ga halakar nan tana ci gaba da faruwa da al'umma, kuma al'umma sun riga sun fitar da cewa waɗannan shugabannin da ba su da wani imanin cewa za su iya yin wani abu da ba su yi ba watanni shekarun da suka gabata. Ya za a yi kenan idan shugaba ya dage akan wannan matsayin nashi, al'umma kuma sun riga sun fitar da rai, domin sun gwammace su kai kuka wurin 'yan banga bisa ga su kai kuka wurin jami'an tsaro, musamman sojoji waɗanda ke ɓangaren jihar Katsina?
To, abin da za a yi shine, tunda komai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, a wato ta kai matsayin da za a ce sauran jami'an tsaro da suke ƙasa da wayannan hafsoshin a soja suna ma jin tsoron yanzu su ba da shawara. Abin da kawai za a yi, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, mutane dole su tashi su fito su kare kansu.
To amma kuma mutane za su fito su kare kansu a ce sun yi laifi bisa ga dokokin ƙasa, tunda ba a ba 'yan ƙasa izini ba?
Ai kowa ma laifi yake, su kansu 'yan ta'addan ai laifi suke yi. To saboda haka dole ne sai su fito su kare kansu. A kwanaki 3 da suka wuce, ai rahoto ya nuna shi kanshi hafsan hafsoshi, wato Janar Buratai, a Katsina ya je ya ƙaddamar da wasu motoci manya-manya na yaƙi, ga sunan manya kamar giwaye, wanda yake ta alfaharin cewa wayannan motocin da ya ƙaddamar da su motoci ne wanda aka yi su a nan Najeriya, kuma ba inda za su yi bam, irin bam da ake dasawa a kan hanya ba zai tada su ba, ba zai kaza ba, zai kaza ba. Saboda haka a ƙarshen wayannan 'yan ta'addan ya zo. To amma duk da haka gashi ya gama wannan kurarin, kuma gashi yanzu ya kasance kamar kusan ya yi ihu ne bayan hari. Ana ta kai hari.
To amma dai gara mu la'akari da magana wani dan sanda ko jami'in hulɗa jama'a na jihar Katsina yake mana kwanan baya, inda yake cewa suna gargaɗin al'umma kada su riƙa tunkarar 'yan ta'addan nan saboda makamansu sun fi ƙarfin nasu, kuma ana yi musu kwanton ɓauna, ana baza bayanan sirri, in ma jami'an tsaro za su zo domin su kai ɗoki ana dasa musu bama-bamai, domin akwai cikin al'umma rubabbun mutanen da ke haɗa kai da 'yan ta'addan nan suna ba da sirrin motsin jami'an tsaro, wanda shi ne ke kawo musu naƙasu a wurin nasarar yaƙi da wannan ta'addanci.
To amma ba inda za a yi, ai komai yawan kyan makaman da su 'yan ta'addan nan suke da su, ya kasance dai za ka zo ka zauna an kawo maka farmaki, ka kira a zo a taimaka maka, ba wanda ya zo, ka zauna kamar kiyashi, a zo a murkushe ka, a take ka, a kashe ka. Duk abubuwan da za ka yi kai ma ka kare kanka, a ko jariri ne aikan kare kanshi. To dole mutane su tada wannan maganan rashin wannan ka faɗan sirri da ake cewa al'umma suna yi. To ai ya danganta ga su kan su jami'an tsaron, ina nasu masu faɗan sirrin a su wayannan 'yan ta'adda. Bayan da za a zauna haka, su fita su yi aiki su kare haƙƙin al'umma, saboda abin da aka sa su yi kenan. Ba za su yi, mutane za su fito su kare kansu.
Amma da Nasiru, maganar matsin lamba kamar biyo shugaba Buhari sai abin da yanke shawara zai yi a lokacin da yake ganin ya dace ya yi. Kaga kuma maganar Magu, sai daga bayan nan an daɗe ana kokawa akan abin da Mustapha Magu ke yi, amma sai yanzu dubun ta cika aka fara aiwatar da canje-canje ko tuhumarsa da dai sauransu. Maganar sojojin nan ma, ai kaga majalisar ƙasa ma wadda ita yan lele ce ga shugaba Muhammadu Buhari sun fito sun nemi yayi wannan canjin, sun yi tir da Allah da sun yi kuka, sun nuna ba su ma iya zuwa yankunan su da daman su, amma ba a yi wani abu ba. Ƙwararru da masana, manema labaru sun sha hituwa suna maganganu, al'umma daga sassa daban suna kawo kuka wurin shugaban kasa. Burinsu su ne a canja waɗannan mutane shugabannin fannin tsaron nan domin a kawo wani sababbin jini, sabbin hannu, domin a ga canjin za a iya samu bisa ga canje-canje. Ana cewa sun ma wuce wa'adinsu da maimakon shekara 2 har sun kai shekara 5. Yanzu jihar Kebbi ana bayyana cewa a Wuro Maliki, kilomita 2 ne kafin shigowa garin birnin Kebbi, an ce 'yan ta'addan nan sun fara kawo farmaki da ta'annaki, suna sata mutane, suna kashe al'umma. Akwai wasu sassa ma da suka fara shigowa watanni 2 zuwa 3 da suka gabata, in wato kamar sun fara bunƙasuwa, cewa sun fara isa a jihohin da da ba su ta'annaki a ciki. Wannan bai nuna cewa taɓarɓarewar tsaron nan ya kai nisa, watakila za a kai ga waɗansu jihohin da babu wannan ɓarnar batun farko.
To ai karewar dabaru ne na su wannan manya-manyan hafsoshin. Don da suna da dabarun yaƙi, ai kamata a ce sun daƙile waɗannan 'yan ta'adda har ma su kasa motsa daga inda suke.
Kamata a ce sanda shugaban ƙasa ya ba su umarni sun musu ƙofar rago, sun taro su tun daga dajin Niger zuwa birnin Gwari, su karkato su taho cikin Kaduna, su wuto ta Katsina, ta Zamfara, ta dajin Sokoto na Kuyan Bana. Da sun yi wannan sun tare su a nan, to ko shakka babu bayan da za a su iya fita har su samu kuwar zuwa su fita ma daga wannan inda aka san su din, inda shugaban kasa ya ba da umarni. Tun daga inda shugaban kasa ya ba da umarni, su yan ta'adda sai suka ce to shikenan, bari mu bar dajin sai mu tafi inda ma bai san za a yi din ba. Wato yan ta'addan ma sun fi waɗannan shugabannin sojojin dabaru, tunda wannan dabara ce ta yaƙi, inda ake neman ka ba za a ganka a nan ba. Kuma shi general dama abin da aka san shi, mutane sun san general da surprise.
Ba da mamaki.
Wato ba da mamaki. To yanzu su ake bayar mamaki, saboda haka sun zama ba general ba. Kuma an ci gaba da riƙe mutanen nan, babu wani abu da za a yi musu, tunda yanzu gashi ta kai dai komai suka shirya ya wargaje. Wannan gingima gingima motoci da ake magana sun shigo da su, ai kaga wannan gingima gingima motoci ba ma za su iya tare yan ta'addan nan ba. Tuntuni muke cewa su ma su samu babura, ka gane ko? Da sun samu baburan nan yadda za su iya shiga inda waɗannan 'yan ta'addan suke, da tuni an mutukar hanci.
To amma idan ba su da horo na hawan babura, ba ganin barna ce kuma za a yi wa sojojin su kansu?
To ai ita horo ko yaushe ana yin sa a soja. Ai za ka sami mai suke yi, ta ya za ka shige su, ta ya za ka karya su. A ce kowane sun zauna da ka sai abin da suke yi da shekara 30 20 shine za a zo a yi a abin da ake na zamani. Mutanen da suna da bindigogin da za su irka bugo jiragen sama ma, ku zo kuna tafiyar da yaƙi kamar yadda kuke yi da. To a nan kuma kaga a da ai sojojin suna ta barazanar cewa sun yi drone drone ɗin nan wanda yake yawo ba matuki. To waɗannan 'yan ta'adda su kansu ana zargin cewa suna da wannan drone drone ɗin, shine yake gano inda ma suke zama suna baccin su, suna harkokinsu su sojojin. Shi isa suke cin musu, suna kama lagonsu su karya.
Muhammad Ai Usman, mu shiga maganar COVID-19, wato cutar nan da ke ci gaba da bazuwa ka'in da na'in a cikin Najeriya, inda aka ga cewa kusan mutane 30,000 yanzu suna ɗauke da ciwon, kuma kusan kullum ƙara damuwa da firgita masu tsara yaƙin nan da cutar nan suke domin irin yawan bazuwar da suke yi. An rasa sama da mutane 600. Wato duk magana da ake yi ɗin nan ba a maido hankali akan kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar Najeriya, hukumomi na ƙasashen waje, attajirai na cikin ƙasa da suka gabatar a matsayin gudunmuwa. Babban banki na Najeriya ya fitar da bayani yana cewa daga gudunmuwa da gwamnati ta tsara za ta ba da domin a yi wannan yaƙi, wato naira miliyan 50,000, yanzu an ba da miliyan 49,000, miliyan 1,000 kawai ya rage. Amma in ka haɗa waɗannan kuɗaɗen da abun da ake gani a ƙasa, 'yan ƙasa suna ganin cewa da walakin goro a miya. Shin kana ganin lokaci bai ba da za a binciko me aka yi da waɗannan kuɗaɗen, domin watakila don ba a ɗora waɗannan kuɗaɗen akan kafofin yaƙi da ake da wannan ciwon, shi yasa yake bazuwa cikin ƙasa babu ƙaƙƙaftawa?
To Umar, da bazuwar wato wannan cuta ta COVID-19 da salwantar waɗannan kuɗaɗe, dama duk mabiya wato al'amuran yau da kullum a Najeriya da suke bibiyar siyasar Najeriya sun yi hasashen haka za ta faru. Kar ka manta cewa cutar nan ta annoban nan wato gaba baka ta faɗo ƙasar nan, sannan ko ba a yi wani shiri ba. Sannan da aka zo matakin da gwamnati ta ɗauka na farko, da gwamnatin tarayya ba ta yi wata wata ba, ta ware kuɗi naira biliyan 50 ta wato kafa wato ta babban bankin Najeriya akan cewa a fara a matsayin somin taɓi na yakar wannan cuta. Bayan wannan Umar, lokacin da aka zo ana wannan, akwai rukon sakai na kashi da aka dinga ganin ana ma cutar, wanda yawancin masana harkokin lafiya sun duba wasu ƙasashe da suke fama da annoba wannan na cewa a taru a ɗauki mataki a kanta. Akan haka gwamnatin tarayya ta yunkuro aka riwa wato ainihin biranen Abuja, Lagos da Ogun a farko, sannan kuma su ma gwamnoni suka ɗauki irin waɗannan matakai. To a cikin irin wannan hali da ake tafiya Umar, wato dama kakkamanta cewa babu al'adar nan take diddiga a tsarin tafiyar da gwamnati a Najeriya, wanda shi ya taimaka dama aka yi hasashen cewa ko nawa aka ware a kuɗaɗe da za a yi wannan cuta za a samu matsala a wannan.
Wata matsala, Alhaji Ibrahim, da ake fuskanta shine tallafin da ake cewa za a yi wa al'umma kamar bai fa kai gare su kamar da ake fata ko aka tsara ba. Shi wannan bai ƙara zama hujja da ya kamata a bincike me aka yi da kuɗaɗen nan ba?
Ya zama hujja a bincika, Saboda mafi yawan wanda suka nemi kuɗaɗen, ni na san mutane da yawa masu kamfanika wanda duk sun durkushe saboda wannan annoba. Kuma mafi yawansu ya mutumin da zai an ce ka nemi tallafi na miliyan 25, an ɗauko miliyan 1.300 an baka, wanda ba inda zai kai a cikin abubuwan su. Haka kamfanika da yawa suka durkushe. Kuma abin da za mu yi la'akari a kuɗaɗe da ake ta kashewa, har fa wanda fa gwamnatin tarayya ita kanta ta karɓo bashi. Idan muka tuna farko farkon wannan abun, sun je majalisar dokoki an karɓo bashin miliyan 500, aka ƙara karɓar miliyan 850, ita majalisa ta sa musu hannu. Bankin IMF su ma suka ba da dala miliyan 300,500, su ma suka ƙara bara su aka dinga ba da kuɗaɗe. So wayannan kuɗaɗe duk ba su isa inda ya kamata su isa ba, su kasance tallafi ga masu masana'antu da sauransu, saboda an saka siyasa a ciki.
To ko kana ganin kuɗin ne dai ba su isa ba, da watakila tallafin ya kai ga talakawa waɗanda su ba su iya maci da kansu sai ran da suka fita suka yi aiki, kuma an rufe ƙasar ba su iya fitowa?
Tallafi ya isa, zan an bayar, ana cewa dai an bayar a sashe sashe sashe, amma akwai zargin cewa gwamnoni da 'yan majalisar a tarayya sun shigo cikin abubuwan, su ma suna fatan cewa su ma za a ba su, su ma wai su bayar. So tun da aka kawo siyasa a ciki, gaskiya akwai walakin a cikin magana.
Malam Nasiru, magana kuɗaɗe masu yawan gaske sun shiga a fannin wannan yaƙin, amma wasu har yanzu suna ganin cewa ba a kashe kuɗaɗen bisa ga ƙa'idar da aka shimfiɗa ba. Kana ganin akwai hujja a zargi haka?
Akwai hujja da yawa, domin kai da kanka idan ka shiga cikin gari ka ce za ka nemi ƙididdiga ko ka tambayi mutane akwai wani da ya ga wannan irin tallafin, da wuya ka samu mutumin da zai ce ma ya ga wannan tallafin.
Amma ba dai yana nufin cewa babu ba ne, ba a yi ba, kila dai ba ɓangaren da ka tambaya kila aka yi ba.
To ai idan da ana tallafin, mutanen da ake wa za su fito su faɗa, amma wanda suke faɗa babu tallafin nan, tunda an riga an sa musu zuma a baki kuma suna shirin su ga wannan tallafin ba su gan shi ba. Kuma wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wannan cuta take ta tashi har ta kai 30,000 yanzu. Idan ka dubi sauran ƙasashen duniya, kamar da sanda cutar ta fara kamari da ta bar ƙasar Italiya da Spain da Ingila, ai ƙasar Amurka ce da ƙasar Rasha sai Brazil. Daga baya sai zama Amurka, Brazil, sai Rasha, sai kuma ya dawo Amurka, India, Brazil. To wannan yana nuna ma wata ɗabi'a ta wannan cutar: duk inda aka yi sakaci, aka yi sake, to nan fa take shiga. Kuma in aka buɗe ƙasa, to tana fa shiga gurin. Shi yasa ka ga ƙasar India yanzu da ƙasar Australia sun ce su za su sake komawa su rufe ƙasarsu. To amma mu a nan a Najeriya ba yanda za a ce za a rufe ƙasa yanzu, saboda ba a yi irin tanadin da suke a waɗannan ƙasashen ba, musamman Amurka. Amurka mun sun rufe ƙasarsu, sukan samu kuɗaɗe da suke tura wa 'yan ƙasarsu, su kuma saboda suna da ƙididdigar mutanensu. Mu kuma nan kullum muna magana cewa akwai buƙatar a ƙididdiga.
A to amma ko an ƙididdiga, idan babu kuɗin da za a ba mutane, a zama kashin kurege.
To amma ai akwai kuɗaɗen, ko shakka babu. Waɗannan kuɗaɗen da ake ta ambata, an ce an kawo daga ƙasashen waje, gwamnatin tarayya ta ɗauko daga asusunta, mutane 'yan kasuwa sun taimaka, jihohi su ma kowa yana ɗaukowa ya wani abu. To amma maimakon a saka wajen tallafin, sai su wa kansu tallafi.
Masu kallon mu, iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a wannan safiyar a shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Malam Nasiru Zaharuddin da Muhammad Ishaq Usman da Ibrahim da Suki na Kande, ni Umar Faruk Musa da na gabatar da shirin nake cewa barkamu da safiya. Kuma za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri da safe kamar da aka shirya, ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8, kamar yadda kuka gan shi a jiya, haka ma za a yi a gobe. Mu huta lafiya.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Aminu Dashiru na shirya na gabatar nake cewa kasance tare da mu a shiri na gaba, wato shirin Barka da Safiya tare da Jamal da Hanifa da misalin ƙarfe 8 idan Allah ya kai mu. Da haka nake cewa kasance tare da su.